Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu sake kasancewa a yau a wannan darasi mai taken sirrikan kwamfuta kashi na ɗaya. A wannan bidiyo, insha Allah, zan gabatar muku da wasu zafafan sirrika guda uku wanda za su yi matuƙar taimaka muku yayin da kuke amfani da kwamfutocinku. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Sirri na farko shine yadda zaka juya kwamfutarka sama ta dawo ƙasa, gefen hagu ya dawo gefen dama. Ta yaya za ka yi haka?
Yauwa ɗan uwa, kamar yadda kake gani, ga screen ɗin kwamfutar ka, so sai ka danna Control Alt, sai ka danna kibiyar ƙasa, za ka ga ta juya gaba ɗaya. In ka danna ta gefe, za ka ga ta koma wancan ɗaya ɓangaren kamar yadda kuke gani. In ka ƙara danna ɓangaren dama, za ka ga ta dawo ɓangaren dama, screen ɗin gaba ɗaya ya dawo ɓangaren dama. So haka kuma ta dawo sama, ta dawo ƙasa. Yanzu kun ga ta dawo daidai.
Sirri na biyu shine yadda za ka yi screenshot a kwamfutarka. Da yawan mutane za ka ga sun iya screenshot a waya, amma ba su iya yi a kwamfuta ba. Saboda haka, ga yadda ake yi a kwamfuta.
Ana iya yin screenshot a kwamfuta ta hanyoyi biyu. Yanzu mu ɗauka misali wannan rubutun da kuke gani akan screen shine wanda muke so mu ɗau hotonsa. Da fari za mu danna Windows, sai mu danna print. Kun gani, har ya ɗau hoton screen ɗin gaba ɗaya. Hanya ta biyu kuma, idan kana so ka ɗau wani portion, wani ɓangare na screen kaɗai, kamar wancan bidiyon da kuke gani, sai mu danna Windows, sai mu danna Shift da S. Zai ba mu waɗannan arrow ɗin, sai mu ja kamar yadda kuke gani, muka zaɓi iya inda muke so mu ɗau hoto, sai mu shika. Muna shikawa, ga nan hoton mu a ƙasa, ya ce screenshot ɗinmu has been saved. So yanzu yadda za mu yi, sai mu je mu saving ɗinsa akan folder. Misali, mu zaɓi wata folder da ake kira da pictures, sai mu saving. Muna yin saving, domin ganin screenshots ɗin da muka ɗaɗɗauka, sai mu shiga pictures, sai mu shiga screenshot, folder nan da aka rubuta screenshot. Ga su nan kamar yadda kuke gani, waɗannan duka screenshots ne wadda na ɗaɗɗauka a wannan kwamfuta.
Sirri na uku shine duk lokacin da ka zo goge wani abu, ko waƙa ko bidiyo ko hoto a cikin kwamfutar ka, za ka ga ana baka zaɓuka guda biyu: yes or no. Idan kana so da ka goge abu kawai ya tafi ba tare da waɗannan zaɓukan ba, mu je ka ga yadda za ka yi.
Da fari yadda za ka yi, sai ka zaɓi wani file wadda baka so, kamar hoto ko bidiyo ko wani abu dai makamancin haka. So ni yanzu bari in je ni folder ta ta hotuna. Kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan hotunan, ga hoton da bana so nan. Misali, ina so in goge shi, sai in danna Shift sai delete. Kai tsaye cikin sauƙi, kamar yadda kuke gani, ya ɓace ba tare da waɗannan zaɓukan ba.
Ɗan uwa, idan wannan bidiyo ya burge ka, kada ka manta da alamar like, ka yi comment, ka faɗi ra'ayinka, ka yi share saboda 'yan uwa da yawa su amfana, kuma kada ka manta ka yi following ɗina ta yadda duk sanda na ɗora bidiyo za ka gani. Na gode sosai.